Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ali Nuhu ya yi magana kan soyayyar Rakiya da Breka. Aljanu sun shiga tsakanina da matata Sadiya Haruna, in ji G-Fresh. Hausawa kan ce an san adana wai an saci zanin mahaukaciya. Magana auren G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna dai alamu na nuna ta zama shucin gizo. Domin kuwa sai da magana ta zo daf Sadiya ta zuƙe inda tafi G-Fresh yana kiɗansa yana rawansa. Kamar da kuka sani ne, tun farkon fara tarayyar su mutane da dama sun yi ta bawa G-Fresh ɗin shawara akan Sadiyan cewa ya bi a hankali domin maciji ce ba ta ramin kanta. Inda masu bayar shawara ke masa misali da yadda take rabar masu ɗaukaka maza da mata, bayan wani lokaci sai a rabu dutse a hannun riga. Ita ma bata barazanar tona asirin mutum ko faɗa wani abu akan sa wanda haka ne da wanda ba haka ba. Sai dai a ta ɓangaren Garba Ibrahim G Fresh ya yi kunnen uwar shegu da masu bayar shawarar, inda har yake yi wa kansa kirari da angon Sayyida Sadiya Haruna ba da kanka a girbe. Gami da bayyana masu wannan maganganu da cewa masu sukar ra'ayi ne kawai, shi aurenta ma zai yi. Inda sun yi bidiyo da dama tare yana kiranta da matarsa cikin yanayi na soyayya da har ya sama wasu ke ganin ko an yi auren ne ba su sani ba. Ashe riga malam masallaci ne kawai da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki.
Ina tare da iyalina fa yau, me faru? Ina tare da iyalina. Sweetheart.
My love.
Sweetheart.
My love.
Sweetheart.
Na ce my love.
Ban ji ki sosai. Na kawo love. Love of my life. Mwah, mwah. Love you. Ɗaukan miki sweetheart muje. Dole mutum ya dinga kula da wayarsa.
Ka ce ga kai ga me?
Wallahi ga ni ga Kwankwasa fa rana fa aka sace min waya.
Allah.
Wallahi sweetheart. Wallahi.
To ba gashi yanzu na siya maka sabuwa ba?
Gashi ta sai min sabuwa, me faru?
Kuna jin 13 Pro Max. Ba damuwa, ka yafe ma ɓarawon yunwa ne.
Allah ya tsine ɓara.
A kar ka tsine mishi.
Allah ya tsine ɓara.
A watan Ramadan ya haƙuri.
Daga ɓangaren Sadiya Haruna, ita ma ta nuna tana ra'ayinsa domin tana jin sai yana ta bayyana shirin auren nasu. Bata taɓa musawa ba. Asali ma har umara da ta je sai da ta yi masa addu'a ta musamman gami da godiya kan irin soyayyar da yake nuna mata.
Ya Allah, ga bawanka Abubakar Ibrahim wanda aka fi sanin shi da G-Fresh Alamin. Ya Allah, ina roƙonka da ka shiga lamuransa. Ya Allah, kwanan nan ya rasa mahaifiyarsa. Ya Allah, ka ji kanta ka gafarta mata. Mu ma idan namu ya zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ya Allah, ka sanya wannan bawanka yake a rayuwata. Ya Allah, ka saka mashi da alkhairi. Ya Allah, ka bani ikon faranta ma wannan marayan naka. Ya Allah, ka bani ikon faranta ma wannan marayanka. Ya Allah, ka saka mashi da alkhairi da irin so da ƙaunan da yake nuna mun. Ya Allah, ka gani bani da abin da zan ba ma wannan bawanka. Ya Allah, ina roƙonka da ka saka mashi da alkhairi.
Sai dai a baya bayan nan kuma alamu na nuna gayyar ta watse domin an jira shi da mai sa uwar ɗakin Sadiya Haruna na nuna wannan magana ta aure tsakaninta da G-Fresh maganar banza ce kawai. Dama ta bashi yana maganganu akan ta a media da neman followers, amma ba wata magana aure. Asali ma ko zancen soyayya babu a tsakaninsu.
Da wani amfani wallahi an faɗa maganar zancen auren nan ba gaskiya ba ne ba. Ni nake faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ya kamata mutane dan Allah su shafa mana lafiya akan maganar zancen auren Sadiya da G-Fresh. Ba magana aure, ba su taɓa magana wani aure ba, ma aure ba, maganar soyayya ma wallahi ba su taɓa yi ba. Wallahi ba su taɓa maganar soyayya ba. Ya yi bidiyo ya ce mata ya yi bidiyo ba za ki ji haushi ba. Ta ce mai ba komai. To menene a ciki? Inda wata ce mahaukaciya za ta ce mai karka sa bidiyo na, karka waye, ta faɗa faɗan maganganu, amma ba ta yi mishi ba. So ya kamata a yi haƙuri da maganar nan da Allah, mu ɗauko wani zancen.
Ai babu wanda yake bi na bashi. So wallahi ni ba.
To wallahi tallahi na rantse miki da Allah da Annabi, wannan G-Fresh ɗin da yake maganar sa kawai yana maganar sa ne na neman followers. Akwai wanda suke faɗa a TikTok su zage-zage don su samu followers. Akwai yanzu wannan magana dai tunda ya samu followers ɗin nan ya haƙuri ya ƙyale yarinyar nan mana.
Wai dama kina nufin duk ba da gaske ba ne abubuwan nan?
Ah, an sa miki hula.
Wallahi tallahi ba da gaske ba ne ba.
An miki kyautar hula.
Ita ma Sadiya a live ɗin an ji tana cewa ba ta son magana G-Fresh ɗin kar a ƙara yi mata, wanda hakan yake ba da tabbacin gayyar ta watsi. Yayin da shi ku G-Fresh ya bidiyo yake bayyana aljanu aka tura matar tashi.
Ya kasa gane kanta. Yau ta ce ta fasa auren shi, gobe ta ce tana son shi, amma ba za ta aure shi ba da sauransu. Kuma an yi hakan ne ana sauran sati biki har an buga katin gayyata. Iyaye da dangi na nesa har sun zo.
Kin san mutane suna da ɗaukar ɗumin an ɗanyi abu wuri a social media, sai ki ga magana ta zama tana ta trending.
Waye ne ke magana? Umma ke?
Yanzu shi wannan G-Fresh ɗin nawa zaki bashi jarin ne na ƙauyen?
Eh, Umma, kiwa Allah kiwa Annabi, wallahi bana son maganar mutum.
To jama'a, a taya mu da addu'a. Kamar dai yanda kowa ya sani, aure na ni da matata Sayyada Sadiya Haruna. Auren ɗaurin auren mu 7 ga wata ne, amma an samu wasu mugayen mutane a tsakani. Mai faru? An tura wa matata aljani ya je mata da surar ɗan uwanta. Mai faru? Aljani ya je mata a mafarki ya ce mata, ke ta ji mai faru? Kada ki sake ki auri Kano State material. Mai faru? Ta tashi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai faru? Ni dai abin tambaya ta nan, in wannan magana aljanin gaskiya ce, so ni me yasa aljanin bai zo na ba? Me faru? Na so a ce aljanin ya an kwatanta mai yan kaba ya zo waje na yi aljanin da ba zai koma ba wallahi. Me faru? Menene yasa mutanen mu mugaye ne? Na rantse da Allah, tun da ta dawo ba za ku ga kwata-kwata ma ta kasa posting, ta kasa posting. Yanzu ni ɗin nan da nake magana da kai a matsayina na mamiji wanda take mutuwar so, wanda take so ta haihu da ni, wanda take son ta rayu da ni, wanda take ambata min kalmar soyayya daga safe zuwa dare ya fi so dubu. Yau Sadiya Haruna ta kalle ni ta ce ba na son ka, na fasa aurenka. Can bayan awa 1 ta dawo, ina son ka amma ba zan aure ka ba. Can bayan awa 2 ta dawo tana dariya. Can bayan awa 3 ta dawo. Dan Allah na nan, me yasa mutane mugaye ne ku? Mugaye ne ku, bakar mugunta. Ni dai all I know is that an ce ita Sadiya, a ai me ya faru, me ya faru, duk wane ne ita, dama halinta ne, tana yaudarar mutum, da stardom dina take amfani, da waye waye, da tauraruwa ta take amfani. Duk da wannan maganganun da na haɗa ko matsan maganganun nan gabaki ɗaya da mutane suke yi, ni abu ɗaya na sani, na san tana mutuwar sona. Kullum zaka ji tana baby, muka haifi ɗanmu ni da kai, ga yanda zan dinga ɗanmu, ga kaza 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 kaza, ga kaza kaza, all of these things. Kawai sai ya da Sadiya Haruna ta tashi daga bacci ta yi zumbur, kawai sai ta ce na fasa aurenka, ba zan aure ka ba. Ta sa an yi anko, ta saka an danginsu sun yi anko, ta saka 'yan danginmu sun yi anko, na saka 'yan danginmu sun yi anko, an zo kakanmu ta zo, babanmu ta zo daga wani gari zuwa Kano saboda on behalf of ɗaurin aurenmu ni da Sayyada Sadiya Haruna. Kawai Sadiya Haruna ɗaurin aure saura kwana 5 ko 6, kawai ta tashi daga bacci zumbur ta ce ta fasa. Kun ji wani tashin hankali kuma.
To, da fatan Allah ya sa mu ji alkhairi. A nan kuma jarumi Ali Nuhu ne a karo na farko da wani masana'antar mai faɗa aji ya saka baki akan rikicin soyayyar mawaƙi Hamisu Breaker da Rakiya Musa. Inda a wata hira da aka yi da jarumin ya yi ɗan tsokaci akan lamarin da har ya so ya zama rikici a tsakanin Nijar da Najeriya a social media. Inda ya jawabin da ake tayyabansa saboda halin girma da ya nuna wajen maganganu na girma da hikima wanda ake tayyabansa da ganin dattakonsa, inda ya ce.
Akwai hirar da Hadiza Gabon ta yi da Rakiya wanda gaba ɗaya ya zagaye kafofin sada zumunta. Na san kai ma ka gani. Me ra'ayinka to akan wannan?
Takaice, duk lokacin da ka tsinci mutum, mace ko namiji, a cikin hali na shauƙin son wani, gaskiya mutumin yakan iya zama abin tausayi, musamman ma idan soyayyar da mutumin ya kawo ko kuma yake nuna bai samu irin ta ba, yawanci abin tausayi ne. Amma kuma a matsayin mu na musulmai akwai kalmar nan ta tawakkali. Za ki iya san mutum baya san ki, za ka iya san mace ba ta san ka. Tawakkalin nan kai haƙuri, ba maki wannan shine jarabawa wanda Allah subhanahu wataala ya ma. To ita soyayya ba a tilasta ta. Sannan matasa yawanci ni shawara ma da nake ba su shine zafafawa kan soyayya ba na jin daidai ne, saboda idan abin nan da ƙarshe zo zama ba a auratayya ba, ko kuma ma aka yi auratayya, yakan zo lokaci da miskila. Wannan na da cikin dalilin sa ake ga wasu matan sun yi aure amma ba su da daraja da mutunci a idan wanda suka aura, sakamakon sun fito sun zawa. Akwai ta namijin na yi, macen na yi. So ni da na kalli al'amarin sa na ga kamar Ita ce ke san shi, ba shi ba ne ke santa. Domin shi ko a hirar da yi a maganar da yake nan. Naga kuma mutane sun ɗauki wani abin sun mai da shi wani wai na 'yan Nijar, 'yan Najeriya. Na yi zancen banza ne. Soyayya ai kowa na iya samun shi. Ko daga Somalia ka zo kana iya san mutum, daga Najeriya kana iya san mutum. Yanzu a cikin entertainers ɗin da suke Nijar akwai waɗanda 'yan mata ne na Najeriya kuma suna son su. Bai kamata wannan ya zama magana ta haka ba, saboda soyayya da wato za a ce a matsayin na taurari ana nuna mana. Nijar na daga cikin sahun farko masu nuna mana soyayya. Kuma wannan soyayyar ba ta ƙarya ba ce, soyayya ce wadda baka san ma lokacin da kake bayyana ta ba. Babu wannan magana wani kaskanci akan 'yar Nijar dan taso ɗan Najeriya ko kaskanci akan ɗan Najeriya dan yaso 'yar Nijar. Wannan abin ya kamata mutane su shi, abu ne wanda kowane ɗan adam zai iya faruwa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.